Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba da zuwa wannan shirin tamu inda ake kira Shin Kun Sani. Alhamdulillah, yau muna da babban bako a cikin program mu inda za mu yi magana akan ainihin wato maudu'i mai amfani ga al'umma, kuma wannan maudu'in da ya zamanto akan lefe. Amma kafin ku san abin da ya kamata ku sani, ku tsaya da mu, muna nan zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakallah Sheikhna.
Kana lafiya?
Alhamdulillah Sheikhna.
Ya gajiya, ya aiki?
Wala lafiya lau Sheikh.
To masha Allah, masha Allah.
Mun murnar samun ka a studio, kuma za mu ce ka yi haƙuri da Hausa na, tun ga ba tun ga kai dan Kano ne sosai.
Barakallahu fikum.
Sannu da zuwa Sheikh.
Shuraim, to madalla.
Hayakumullah.
Masha Allah.
So Sheikh, topic mu na yau, maudu'in mu shine akan ainihin wato lefe. Kuma na kawo topic ɗin ne because recently na ga ana ta yawon audio, mutane suna ta magana akan kai magana akan lefe da makamancin haka.
Eh.
Shine yan uwa suka magana suka ce to ya kamata a zamanto an zauna a kai, an ainihin wato an fadanta akan maganan. To yanzu Sheikh, first tambaya na shine menene ainihin lefe?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa azimina wa qa'idina Muhammad ibn Abdullahi as-Sadiq al-Amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa masu girma, ina muku gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi kansa jagoran shirin Malam Shuraim, na muku farin ciki da wannan wuri da kuka samu mai matuƙar muhimmanci saboda ci gaba da yaɗa saƙo na Ubangiji insha Allah, wanda kuka sa mai suna Shin Ko Ka San? To, ka yi magana kan laifi, wato ni abin ya bani mamaki. A sani na magana ce wadda fa kawai kamar tsokaci ne, ban ma ba maganan wani muhimmanci na ku zo ku gani ba. Sai abin sai ya ɗauki ɗimi, ya ɗimama hazo ga da yawa daga cikin mutane. To amma alhamdulillah, muna fata ya zamanto albarka cikin haka. Wasu kafofi na yaɗa labarai sun kira ni, wasu na waje, wasu na gida a can Kano, musamman mun yi shiri a gidan rediyo da ke can Kano, Freedom, akan wannan ɗin misali. Mun ɗauki lokaci mai faɗin gaske muna. To tambayar ka, mu je kai tsaye kan tambayar ka, tunda tambaya kai kan lefe. Kalmar lefe, Lefe. Mu koma cikin tarihi. A al'adar Bahaushe in ka ce lefe, asali wata 'yar jaka ce. Wata 'yar jaka ce, in ka so ka ce ɗan akwati, amma dai jaka ce. 'Yar cakurkura, 'yar dakusa dakusar jaka wacce ake yi da kaba. Wasu suka ce ma har ma akan yi da misali kamar roba, kamar ka san akwai bokiti na roba da tip. Wannan 'yar jakar ana sa ta ne cikin wato taskira. A cikin taskira ake sa lefe. A cikin lefen ake tara ma yarinyar da za a yi mata aure kayan sana'a. Asalin abin kenan. Sai a sa mata misali kamar kayan kaɗi da zare irin su takwala. Hausa ce tsohuwa da wataƙila wasu daga ciki ba su abin nan ba. Irin su takwala, irin su zare, irin su mazari, irin su koshiya, sai a tara mata a cikin ainihin kamar abin da na gaya maka taskira. Taskira kuma cikin ɗakin Bahaushe a iya sa ta cikin ragaya. Shi yasa har a karin magana Bahaushe kan ce ɗaki baya tashi ragaya ta zauna. To wannan shine abin da muke da shi a tarihinmu na asalin wato lefe. 'Yar dakusa dakusar jaka da ake sa kayayyakin za ta yi saƙa nan gaba. Kamar a taimake ta ne, kamar ka ce to shikenan an miki aure, ga keken ɗinki. Misali a zamanin yau. To amma shi kayan da za a bata na tagomashi ana kiransa zani. Wannan shine asalin kalmar lefe. To daga baya zamani tafiya, tafiya ta yi tafiya, sai abin ya rikide aka samu wato canji. Lefe sai ya koma kwalla. Da kwalla ake cewa. Ya kai kaya, sai aka bar wancan 'yar jaka ɗin ya koma kwalla. Ƙila kafin kwalla akwai adudu. Daga adudu sai kwalla, daga kwalla sai fantimoti, daga fantimoti sai jaka, daga jaka sai manya-manyan jakunkuna irin na zamani a yau.
Wannan shine tarihin lefe. To amma a yanda yake a yau, duk wanda ka ce da shi menene lefe, baya kallon wancan abin da kake faɗa. Wancan tarihi kake bayarwa. Lefe dai a yau shine abin da wanda ke neman 'ya mace da aure zai tattara ya bayar ya kai gidansu. Alamar cewa eh, yana so, yana sha'awar ta ta aure shi. Kuma yawanci galibi 'yan mata ake ma wannan. Ba a fiye ma ainihin bazawara wadda ta riga ta aure ba. Galibi. Wannan shine lefe bisa tambayar da kai.
Na'am.
To wannan shine al'ada ce da mutane suka ƙirƙiro, ƙirƙirowa suka yi.
So ba addini ba ne.
Da zimmar, eh, za mu zo kan wannan, ai ba addini ba ne. Ba za ka ce addini ba ne. Illa iyaka musulunci ai bai rusa al'ada ba. In dai al'ada ce mai kyau, musulunci yana aiki da wannan al'ada ɗin. Ƙila za mu zo kan wannan a tambayar ka ta gaba. In ba ka ba da sai in bayanin gaba ɗaya, amma na san gaba gaba kake yi.
Na'am, na'am.
Yanzu gaba da ka tambaye ni menene lefe, ka ji shi a tarihance ko a fuskar tarihi, kuma ka ji yanda yake a zamanin yau. Kaya ne na gani ina so, ina sha'awa, ina buƙata, ga shi nan a kai. Kuma wanda suke kaiwa da can mata ne. Yanzu abin ya canza, maza suke kaiwa. Saboda sun ce mata suna da tsirfance-tsirfance da yawa. Wai sai a je wata ta ce wallahi wannan bai yi ba, ai bai sa kaza ba, 'yar gidan malam wane an yi kaza. Kuma makasudin wannan bayani ba wai muna sha'awa ne abubuwan da ke kawo cikas, ka gane, ya kawo takura da ƙuntata. Ka iske samari suna son aure amma a sa musu wannan abin ya tsaya musu a wuya. Muke gani ya za a yi a gyara abu din ya tafi daidai da addini. Ba abin da dama can ba shi da asali ya hana abin da ke da asali garawa ba. Ƙila a wannan gaɓar zan tsaya, tambayar ka ta gaba ƙila za ta biyo baya.
Na masha Allah Sheikh, ka yi magana kan wannan al'ada ne originally. So mu as musulmai ya kamata duk abu da za mu yi muna bin ainihin wato sunnan manzon Allah da yadda kuma Qur'ani a rayuwarmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu tambaya na gaba shine menene lefe a mahangar addini?
Jamil, kamar yadda na faɗa ɗazun, shari'ar musulunci ba ta ƙin al'ada in dai mai kyau ce. Ga misali, duk Hausawa in za a ɗaura aure, ai sukan kawo goro. Kuma ba za ka samu ayar goro a Ƙur'ani ba. Ka ce ina ka ce a ba da goro ina a Ƙur'ani, ai ba za ka samu ayar ba. A al'ada ce ta bahaushen mutum. Za ka yi goro, ai haƙuri kamar 'yan mura ce ke ɗan damuna kaɗan. Eh, wato sai ka iske ya kai goro. Goro al'ada ne. Akan kai dabino. Ba wanda zai baka hadisin dabino ko misali abu. Amma tunda al'ada ce ta mutane, al'ada ce mai kyau. Na biyu, a gun ɗaurin aure sai ka ga ya kamata ango ne da kanshi ya je ya karɓi auren shi. To amma menene laifi idan ƙanin baban shi ya je, uwan baban shi ya je? Kaga al'ada ce amma mai kyau. Ka gane? Za ka iske maroƙa sukan zo ana ta kirari, al'adar mu ce. Ko da dai roƙo wani lokaci akwai zidda mutunci. A taƙaice al'ada in mai kyau ce ba a ƙinta. Ai shi ne malamai suka ce al'adatu muhakkamatun. Ƙa'ida ce fiqhiyya. Al'ada ana aiki da ita. Har wani ma ya faɗe su a waƙe. Ya ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bihi mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Guda biyar. Ya ce dararun yuzal, duk inda aka samu cuta to a kawar da ita, ƙa'ida ce. Wa adatun qad uhkimat, al'adar mutane ai aiki da ita mana. Yau wato kaga amsa ta fito. So idan mutane suna da al'ada shikenan. Ni Bahaushe ne misali, ba za ka ce dan ina musulmi dole sai na shiga irin Larabawan Makka ba. Ga al'ada ta yadda take, shari'a ba ta ƙi ba. Akwai wasu mutane idan ka je su kuma zani suke ɗaurawa. Ka ga babban malami ya hau minbari da zani. Kai sai ka ce ya aka yaka, al'adarsa ce. In ka je Bangladesh, na je Bangladesh na ga wannan abu ɗin. Sai ga kowa da zani. Na ce Allah ɗaya gari banban. So al'adar mutane in mai kyau ce, amma kuma in al'ada ba ta da kyau a batta. Ga mara kyau zan baka, na baka misalin masu kyau. Da idan aka yi aure, ƙanin miji zai ringa wasa da matar wansa. Ana kiransa wasan ƙanin miji. To kaga wannan shirme ne.
Ya za ka ringa wasa da matar da za ka iya aurenta? Wani irin wasa to? Har ka ji suna cewa wasan ƙanin miji akwai daɗi idan kaza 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 kaza. Zantuttuka wanda suke akwai batsa ciki. Sai kuma ka ce a al'ada shari'a ta yarda da ita. Wace al'ada to? Idan aka yi aure da na taso na ga lokacin da za a ɗora mace a kan turmi, budurwa an mata aure ƙirjinta a fili a kan turmi a bata goro a baka tana kukawa za a mata wankan tafiya ɗaki. Kaga wannan raƙumanci agwagwanci ne. Al'ada ce amma mara kyau. Wan miji ko kuma babban abokin miji a al'adar Bahaushe a da, ina cewa da saboda karatu duk ya rusa waɗannan shirmen misali. Za ka iske babban abokin miji zai je ce ai ni ne abokin miji, to shikenan sai je ya kwanta a gadon da zai kwanta da matarsa. Sai ka ce al'ada ce mai kyau. A taƙaice akwai al'ada mai kyau na kuma baka ƙa'ida. Al'adatul urfiyya muhakkamatun. To ina za ka sa lefe a nan? Lefe a ina yake? Lefe sai ka ce al'ada ce in mai kyau ce mai kyau ce, in mai muni ce mai muni ce. Dole sai ne bayani. Idan Malam Shuraim za ka aurar da 'yarka, sai mai neman ya aure ta sai ya zo ya ce to na san abin nan baba ba dole ba ne, amma ni ina so in ba ta tunda ana yi al'ada, in taimake ta ta sa kuma in ƙara mata in ta zo gidana. Me laifi na? Bai takura maka ba, kai baka takura mishi ba, baka ce sai ka yi ba, in ba a yi ba kaza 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 inda yake faruwa a yau. To sai mu dinga cakuɗawa. Idan misali ka ce wa ni ban ce da kai dole ba ne, baya cikin sharaɗin musulunci, baya cikin abin da ma aka ce, al'ada ce ta mutane, kuma kaga kana da hali da za ka yi, ni ban saka ba. To ai ba zan ƙi abin da ka ce za ka ba ta ba, wannan kai ka sano. Kuma ma idan ba ka yi mata ba, ai matarka ce za ka bar ta gaya ne? Dole ka sa mata tufafi. Amma tun da ka ce ka gani kana so, yi to yau ai kuma wanda ya ce wai shan koko ɗaukar rai, saboda haka je ka yi mata. Kaga wannan daban. Amma a yanayin da za a ce to sai ka yi laifi, sai ka yi, umarni ake bayarwa. To umarnin da ka bayar ina za mu samu a Ƙur'ani? Ina za mu samu a sunna? A ɗauka a kai gidan mata su kewaye laifin ana to ai bai kawo kaza ba. Ya zai mana wulakanci haka? 'Yar matsiyaciya ce, wallahi ba za a ɗaura sai kawo kaza. To kaga nan ne matsalar ta taso. Nan ne muke ta magana cewa ku ji tsoron Allah. Sharaɗi in ya kai 100 idan ba Allah ba ne ya ce shirme ne. Barin tambaye mu. Idan aka ɗaura aure babu lefe, auren yayi? Amsa za ka ce aure yayi.
Aure.
Idan aka ɗaura aure aka ce ba za a ba da sadaki ba, a'a an ce kar a bayar, aure yayi? Aure yayi? A ɗaura aure a ce a'a ban da sadaki ba za a bayar ba, aure yayi? Aure bai yi ba. Domin a sadaki Allah ne ce a bayar. A cikin Ƙur'ani Sura ta 4 aya ta 4 Allah ya ce me? Wa atun nisa'a saduqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ku ba mataye sadakinsu kyauta daga Allah. Nan da ya ce ku ba, kaga umarni ne. Umarni kuma na wajabta wajibci. Suka ce al'amrul mujarradu lil wujub wan nahyul mujarradu lit tahrim. Idan aka ce ku yi, in dai ba akwai dalilin da zai kau da ku yi daga wajibci ba, to wajibi ne. Abin da nake cewa, ashe kenan in aka ɗaura aure babu sadaki, aure bai yi ba. Amma aka ɗaura aure babu lefe, aure ya yi. Shi ma sadakin da kake magana ya halatta a zo a yi aure a ƙi ma faɗin sadakin kuma ya yi. Ba faɗi sadakin ba amma zai bata daga baya. Ba ana denying ba ne, a'a za a bayar. Eh an ɗaura aure ina sadaki sai babu komai mun san da shi. Aure ya yi.
Ba sai an faɗa ba.
Ba ma sai an faɗa ba. Suna kiransa nikahu tafwid. Akwai sahabin da ya auri mace sun daɗe da ita kwanciyar aure, da ya zo mutuwa sai ce ban bata sadakinta ba, amma rabona na yaƙi na wuri kaza a ɗauka a bata. Ba an yi musun sadakin ba ne. To ya abin da Allah ya ce a bayar an samu sassauci sosai a kan shi. Abin da ba wanda ya san da shi, mu muka ƙirƙiri kamu, muka ƙera dakar ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗen tsakar gida. Muka zo muka mai da shi wato sai ka ce wani kayan gabas mai ƙanshin ɗan goma misali ya zama dole. Saboda maganar mu akan abin da bai zama dole ba kar mu dolantar da shi akan al'umma.
Mu kalle shi ta fuskar addini. Saboda haka addini baya inkarin al'ada, amma wace al'ada? Abinda Allah bai ce dole ba, ka ce da shi dole, Allah zai tambaye ka. Yanzu ka ga da tafiya ta yi tafiya. Ai yanzu maza ne suke kai laifin yanzu. Sai suka ce mata da yawa sukan jawo matsala. Za su ce ai ba yi kaza ba, ba yi kaza ba, ba yi kaza ba. Sannan sai a samu wasu dangi masu zuwa kallon laifin su dinga sacewa. Ƙwarai? Sai ta faki ido ta sace. Barauniya malam.
Subhanallah.
Abin da ba naki ba to. To da haka yanzu mutane da yawa sun gane cewa to a dinga ma kai lefen maza su kai. Ko? Bisa bayanin da ne a baya. Wani sai ce da ni in aka tashi kai lefen, ya ce ai malam mu a namu yankin idan ma aka tashi kai lefe to shiga ta musamman ake yi. Shiga ta tufa ta isa saboda tarbar lefe. Kyautan da za a bayar kuɗi ne da yawa. Ya ce da ni a garinmu a namu yankin, ya ce sai an yanka ma kaji har kamar kaji guda 100.
Subhanallah.
Saboda ana muna da zuwan lefe. Gwargwadon yawan lefe, gwargwadon irin tarbar da za a yi muku. Akwai masu kai ainihin jakukkuna ko kuma jaka-jaka, akwati-akwati masu taya. Wasu sai an je ma Dubai saboda isa kawai. Wasu sukan yi biyar, wasu kan yi 10, wasu kan yi dozen 12. Kuma fitinar ita ce in aka yi wata za ta ce ni ma sai an min irin na wance. Sannan muna yin kuɗin goro da miloniyan da zai iya, in ma ana yi 100 zai iya, da wanda da kyar yake samun 50,000 a wata, duk mun musu ainihin kuɗin goro sai ka kawo. Sai muka kawo aure cikas, muka kawo aure go slow da tafiya a hankali. Ƙila ka ce wannan zai ma wasu daga cikin samari daɗi, ba zai ma wasu 'yan mata daɗi ba. Muna magana ya maka daɗi ko ya ɓata maka rai ba ne. Muna kallon me addinin mu ya ce. Ba ruwanmu da ya maka daɗi ko ya ɓata maka rai. Me Allah ta'ala ce, me addini ya ce, ta ina za a samu gyara? Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Haka Allah ya ce. Sauƙi Allah ke nufi da ku a duk abin da kuka yi. Mu sai muka ce a'a, mu 'yan duniya ne, tsanani muke buƙata ga kanmu. Sai ka iske a dalilin laifin abu ya mutu, aure bai je ko ina ba. Duka duka bai fi kusan satin da ya wuce ba, ina wata jiha. Suka ce da wannan magana ta taso, sai wani ce ai ni kuwa akwai a garinmu wanda ya kashe naira miliyan 1.500 akan yayi laifin nan. Ya yi. A garin yin lefe ya zamanto kuɗinsa kusan ya ƙare. Sai kama ɗaki da za su zauna da yarinyar, duka duka zai ke biyan 200,000 a wata, a shekara afwan. Sai uwar yarinyar ta ce ‘yata matsiya ce, matsiyaciya ce, ka kama wata ɗakin 200,000 a shekara? Ya ce abin da inda auren ya lalace kenan. To kun riga kun tatse shi garin lefe. To kaga garin raya al'ada mai muni a nan wanda tana iya zamantowa mai kyau, amma kun munana al'adar, al'adar da Allah bai san da ita ba, kun rusa auren da Allah ya san da shi.
La ilaha illallah.
To wannan muke magana akai. Ina hankalinmu yake? Ina tunaninmu? Wa muke so mu burge? Sannan yawanci riya ne. In har za ka yi laifin, to don Allah ba ma sai ka kawo ba. Sai ka ce to na riga na yi mata, ana ɗaura aure na baki, ba sai an kawo ba, riƙe a gidanka. To idan baka kawo ɗin ba, rigima ne. Ashe saboda riya ake yi, dan a gani ne, saboda ganin ido ne. Wa ya ce dole sai an kawo? Gaya min. Kuma kamar da na faɗa ɗazun, zai batta ne tsingaro, zai batta ne tsirara gaya, dole ya tufatar da ita. Duk mace tana buƙatar mi'ara guda huɗu. Duk mace, matarka ta aure sai ka bata mi'ara guda huɗu. Maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Ni na ƙara ma ɗaya da mahabba. Mi'ara guda biyar. Dole sai ka bata maskan, inda za ta tsuguna, ɗaki. Wannan wajibin aure ne. Mat'amun, ka bata abin da za ta ci. Ba ɗora mata cefane ba, ko ita ko da miloniya ce kuwa. Sai dai ta fuskar ihsani. Malbas, ka bata tufa. Ashe kaga laifi ya shigo. To me yasa sai ka kawo? Sannan mabit, mi'ara huɗu. Mabit, ku kasance a gado guda ɗaya. Ko da jima'i ba zai wakana ba, ku kasance ku ji ɗumin juna. Saboda abin da aka hana a da, rashin aure, to yanzu aure ya riga ya zo. An ɗage wannan hani ɗin. Sannan mimun mahabba, soyayya. To ashe kenan kaga cikin abin da na faɗa akwai malbasin tufa. To in dai akwai, to.
To meye ne sai an kawo al'ada ce? Idan al'ada za ta kawo mana cikas, rashin yin abun ga 'yan mata nan rututu saboda ba shi da kuɗin lefe ne yasa abu ya samu matsala, to a batta mana. Ko a yi shi yanda Allah zai yarda da shi. Maganar da muke kenan. Wataƙil wani ya ce to ai malam kai maganar lefe, to ai ba kai maganar kayan ɗaki ba da kaza kaza. Wata 'yar uwa, yawwa, wata 'yar uwa ta yi min saƙo jiya, ƙila zan baka dama ka yi tambaya kan na yi abin da suke kira tsallen baɗake.
Dama tambaya na ke.
Bismillah.
Ai malam tun ka shiga tambayan, masha Allah ka ba da ansan kawai.
Na'am. To shikenan. Wasu suna cewa to ai ba wannan ne, wasu suka ce wannan ba shi ne matsala ba. Na ce ina matsala ne. A koro maka bayani na ilimi ka ce ba matsala ba ne wannan? Matsala ce mana. Tunda baka rusa abin da aka faɗa na hujjoji da dalilai ba misali. Matsala ce. To abin da suke nufi, eh malam ba shi ne matsala ba kaɗai. Yawwa haka ya kamata ku ce. Ba shi ne kaɗai ba, amma kaka ce ba matsala ba ne. Ba shi ne matsala kaɗai ba. Na'am. Akwai sauran kuma misali. Misali kayan ɗaki. Shi lefe kaga ai ɓangaren ango ne, ko ba haka ba? Kayan ɗaki da hidindimu kuma ɓangaren iyaye ne. Yau za ka iske a ƙasar Hausa akan kayan ɗaki a siyo ma yarinya gado uba zai yi. Ya sai mata ainihin furniture na ɗaki. Ya danganta ga irin ajin da iyayen suke. Wasu ajin masu kuɗi ne, ajin masu isa ne. Wani zai ce aje a yi, a yi. Wani kuma talaka ne bawan Allah wanda ba shi da hali. Duk mun musu kuɗin goro sai an yi. A kan ɗakin nan kayan ɗaki sai ga uba ya je yana cin bashi. Yana neman rance. Sau nawa aka sha zuwa? Wallahi malam zan aurar da ƴata ne to ban da kuɗin gado ban da kuɗin katifa. Mutum ya haifi mace, ya haifi yarinya, ya yi mata tarbiyya, ya ilmantar da ita, ya gyara maka tunaninta da ƙwaƙwalwarta da rayuwarta, ya wanke ta, ya aura maka ita, ya sake baka gado da za ku kwanta da ita. Ko? Kai kana nan gundume mai kana kwance sheƙeƙe a kawo maka wannan misali. Al'ada ce muka ɗauko ma kanmu, abun sai yake son ya zama ya gagari kundila. An gane? Wai suna cewa yanko loma gwargwadon bakinka mana. Je ka ɗinka tufa gwargwadon yadda kake. To kaga kayan ɗakin nan shi ma wata matsala ce. Sai an yi kaza sai an yi kaza. To amma menene laifi idan mutum ya ce to ai ƴata ce zan rabu da ita ne. Barin mata kaya na alfarma kyauta zan ba ta. Kaga wannan babu laifi. Al'ada ce mai kyau. Zai ma 'yarsa. Amma idan ya zamanto ruwan dare game duniya, ya zama dole da mai ƙarfi da mara ƙarfi da mai hali da mara hali har ya zama awwalu ma yajibu a gun wasu a aure a yau. Sau nawa aka sha ɗage aure saboda kayan ɗaki bai abin nan ba. Sai kaga har yana iya buɗe ƙofan alfasha tunda ba a yi ba da shi da yarinya ba suna haɗuwa ba sai su ci gaba da abin da bai kamata ba. Abin da ba dole ba kuma da shi dole ya hana abin da zama dole zama dole. To kayan ɗaki a irin wannan aji yake. Shi ma duk ɓangaren al'adarmu ne. Kuma na gaya maka sun ce al'adatu muhakkamatun. Al'ada ana aiki da ita, ina ƙara maimaitawa. Dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al-mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa bihi mutayaqqanan wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Saboda haka shi ma akwai wannan matsalar. To sai wata ta ce da ni jiya, ta turo min saƙo ta ce akarmakallah wato baya ga wannan abun da ka yi magana a kai. Na kalli program ɗinka a gidan Radio Freedom a can gida a Kano. To ga wata fitina kuma shine biki. Biki, kalmar biki BIKI. Nan sai a je a samu wanda ake kira DJ, shine MC. Mata su yi shiga wani lokaci irin ma na fitsara. A ɗinka ma 'yar musulmi riga irin ta coci saboda kansu wai ya waye. Ka ga rigarta kamar farar aljana tana jan ƙasa wai amarya ce. DJ ɗin kuma yana faɗa ga ta nan ta tunkaro ƙasa na cewa wato gashe kyakkyawa gashe ki sirɗiɗiya ƙasa na cewa ayyiriri in taka ƙasa in dare sai ta ce idan ka dare me zan taka. Waɗannan zantuttuka ne da shaiɗan ne yake wahayi a yi su ba Allah ba ne ya ce. Ta ce ana yin abubuwa ɗin a je a yi shiga na riya. Shi aure lokaci ne na murna.
Lokaci ne na biki, na'am. Lokacin annashuwa ne, lokacin a gode ma Allah ne, lokacin 'yarmu ta kai za ta bar gida zuwa. Dole a yi murna mana, dole a yi farin ciki, wa zai hana? Amma kar ka manta farin cikin in dai musulunci ka ce ya kasance cikin da'irar addinin Allah. Tunda Allah ne ya ce a yi auren. In dai haka ne ɗauka ka bayar mana. Kana son ta je ku zauna ba sai aure ba, ka je kai mana in ka isa. Amma tunda ka ce sai an bi abin da Allah ya ce, a ba da sadaki, a yi kaza kaza, to yi haƙuri ka bi abin da Allah ya ce. Wannan shi zai ba da garanti na zama lafiya. In kuka yi son zuciyarku sai bar ku da ɓacin zuciyarku. Abin da muke ta cewa ke, mu dawo zuwa ga hankalin mu saduda, mu kalli abin nan magabata sun yi a shari'ar musulunci. An yadda idan aka yi aure a kaɗa dundufa, a yi murna. Ko? A da daɓe ake yi, daɓe da makuba irin ta Hausa. Jere ake yi da gado irin na amarya a da. Yanzu an ci gaba, an wuce yadda kake tsammani. Babu laifi, ai zamani ne. Amma kar ku mance da mai mahalicci ce. In ba haka ba kuna cewa mu ke da haƙƙi mu yanda muke so, Allah ba shi da haƙƙi. Sai ku je ku yi, sai Allah ya janye zama lafiya, ya janye kwanciyar hankali. Ku je ku yi. Wanda ya ce zai hau samaniya, to ku kawo masa ainihin tsani muga yanda zai misali. Saboda haka sai take magana akwai al'adu waɗanda suke wannan biki da kake magana. Ko a je a yi reception bayan ɗaura aure. Me laifin reception? Reception mutum ne ya gayyato baƙi da yawa, ya ga yana da hali ne ya kama hotel mai tsada, a je a ci abinci a gode wa Allah. Me laifin wannan? Matsalar sai ga an cakuɗa maza da mata. To nan ne mushkila. Kar ka ce to ai shari'a ta yarda a yi murna. Eh, wace irin murna? Wace irin murna? Muna magana abin da mu muna murna to shi kuma Allah ya murna da mu. Abin da muke cewa kenan. Ba muna murna haramtacciyar murna Allah kuma ya fishi da mu ba. Shine abin da muke gudu. Burin mu Ubangiji ya kalli aikin mu ya ce da mu inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Wannan sakamako ne gare ku, aikin ku godadde ne, abin a gode ne. So wannan baiwar Allah ta yi magana mai kyau kuma na ji daɗin bayaninta. Ana wannan abu ɗin misali. Biki a yi shi yanda ya kamata da murna da sauransu. In dai sun riga sun haɗu mata da miji, ai shi kenan ai. Amma matsalolin aure na da yawa, ka ambaci matsala biyu ne kawai. In ba haka ba a can hirar da muka yi a Kano, ai mun ambato matsaloli da yawa abin da ke jawo yawan mutuwar aure da sauransu. Amma ƙila kan na tafi ganin tukun, bari in baka dama la'alla kana da ƙarin tambayar ka.
Na'am Sheikh, gaskiya masha Allah wannan bayanin sun razana ni kuma ina fata za mu yi amfani da shi duk masu kallon program ɗin. So alhamdulillah, ga ba mu da lokaci sosai a program ɗin.
Na'am.
Amma kafin mu ƙare wannan episode ɗin, Malam, akwai wani ainihin wato shawara da ke gani yake da muhimmanci sosai tsakanin ma'aurata da za ka bayar?
Eh to ai kamar yadda na faɗa a wani shiri da muka yi a Kano, na ce shi aure in za a yi ana buƙatar abu guda tara. Namiji ya fi mace abu uku, ita kuma ta fi shi abu uku. Sannan su taru kan abu uku. Wannan ina kiransa TTA, tara ta aure. Tara ta aure, TTA. To la'alla ba shi zan gaya maka yanzu ba tukun. Amma shawara da kai magana. In za a yi aure, shawara ta farko mu yadda abun nan fa ibada muke yi. Tunda mu musulmi ne. Yauwa. Tunda ibada muke yi kuwa, in ko ibada ne, to ibada tana buƙatar sharuɗa. Ka yi yanda Allah ya ce, ka yi don neman yardan Allah, kuma ka yi koyi da annabin Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce kuna da kyakkyawan abun koyi game da manzon Allah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Amma ga mai ƙaunar lahira. Kenan in ka ce ba za ka bi annabi ba, za ka yi koyi da wani ne, kenan ba lahira kake nema. Yanzu ko ka san aure, hatta al'adu irin na arna, irin su wani Saint Valentine, bikin Valentine, sai a ɗauko abubuwa na can a shigo da shi gidan aure. Kuma kana son Allah ya yarda da kai. Tunda na shigo da wannan magana, da yawa za ga 'ya'yan musulmi da su ake bikin Valentine ranar 24 ga watan Fabrairu a Abuja nan. Jahilai da ka suke yin abu ɗin, ba su san dalilin wannan abu ɗin ba. Sai ce to menene? Ai murna ne.
Allah ne ya faɗa a cikin Suratu Ali Imran, sura ta 3, aya mai lamba 28. Ya ce, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Kada mu'minai su riƙi kafirai masoya. Daga cikin ma'anar ɗaukansu masoya, al'adunsu da suka ƙirƙiro kuma da suna ku. Su ƙirƙiro wani idi, dan idi ne, idi ce ta musamman. Kuna da idi ta uku. Mu muna da sallar idi babba da ƙarama da idin sati-sati. Yanzu an kawo muku wai idin soyayya kuma kuna yi kuma da shi biki. Za ku yi ma Allah bayani idan ba ku hana 'ya'yanku wannan abu ɗin ba, Allah na kallon ku. To sai a shigo da irin wancan maguzancin, tunda asalin Saint Valentine ai daga Lupercalia ne. Ka je ka binciki tarihin Lupercalia da suke yi a Rome a wannan lokacin. Sai ka je ka ga wato event center ko ainihin wuri da ake gwangwajewa ran da aka yi. Wani ke cewa sai ka dinga tsintsintar condom condom da yawa a wurin. Kenan ranar iskanci da sabon Allah ne. Kina musulma, kana musulmi, kuma za ka mutu saboda Allah ya baka dukiya. Dan a siyasa ka tara dukiya, haka za ka gode wa Allah ko? Allah ya ce idan ku gode min zan ba ku ni'ima. Wa ista'adhana rabbukum a cikin suratu Ibrahim, sura mai lamba 14 aya ta 7. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode min zan ƙara muku. Godiya kenan ka ɗauko tsintacciyar mage da bata mage ka shigo da shi gidan aure. Don haka nasiha ta ta farko, mu yadda Allah muke bautawa. Na biyu, kada abin duniya ya ja ka zuwa neman aure. Kalli mai addini. Wasu na kallon kyan jiki, ƙira jiki. Eh, babu kyau, babu laifi ai. Ai shi kyau na da kyau. Kyau na da kyau. Amma kada kyau ya wuce abin da ake buƙata. Hakikanin kyau bin Allah. Wasu abin da suke kallo kawai kyan fuska, kyan jiki, khalas. Ko da ba ruwanta da Allah. Haka wasu matan su ma suna kallon zubin halittar mutum ne. Ba wai mai bin Allah ne ba ruwansu. To ya kamata a kau da wannan. Idan kyau ya haɗu da bin Allah, abu na da kyau. Na ce kyau na da kyau, babu laifi. Na biyu, wasu na kallon dukiyar gidansu, kamar da hadisin Annabi ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ana auren mace don abu huɗu: don kyanta, da dukiyarta, da danginta, sannan dan addininta. Annabi sai ya faɗi na ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce na hore ku da mai addini za ku samu nasara. Alaika bi dhati dini taribat yada. To sai ka iske la'akarin waɗannan abubuwan guda ukun farko ne. Na ƙarshe addini sai mu kai shi can wata kwana, wani lungu, wani lalloki, ba mu damu da haka ba. Sai a waye gari ana cizon yatsa. Saboda bin Allah maganin wayyo Allah. Bin Allah maganin wayyo Allah. Araftum?
Na'am.
Saboda haka ni abin da nake cewa nasiha kenan. Sannan nasiha ta gaba, in aka ɗaura auren nan, sadaki ma bai kamata a takura a matsa ba, a kyautata. Bayan hirar da muka yi a Kano, alhamdulillah, ashe dama ƙaramar hukumar Gumel a jihar Jigawa har sun ɗau matakin su, sun fito da tsare-tsaren aure.
Masha Allah.
Kwanaki uku da suka wuce sun ɗauki mataki, dama suna da abin suna tabbata a ƙasa cewa ga abin da za su yi, sadaki kar ya wuce kaza, hatta lefen ma kar ya wuce kaza. Suka yi abin yadda zai kasance abin da Bature ke kira manageable.
Insha Allah.
Amma wanda da kyar yake samun 50,000 a wata da wanda ke samun miliyan 1, duk ka sa su a cikin bango guda ɗaya, ka yi musu fenti da buroshi guda ɗaya, ka yi zalunci, baka kyauta ba. Saboda haka nasiha ta kenan, a sa Allah, a yi ikhlasi, a nemi aure yanda ya kamata. In za a nemi aure akwai abu guda huɗu: yaushe ne ne, a ina ne, zuwa yaushe ne ne, mene ne. Yaushe ne ne za ka zo taɗi? Dole ku sanya ma 'ya'yanku lokacin zuwa taɗi. Baba, ina so na aure ta, to shikenan, babu laifi. To akwai abin da ake ce taɗi ko? Zai je taɗi, courtship. To sai mun san yaushe za ka zo taɗi. Shi nake nufi da yaushe ne ne. In ya ce shi zai zo taɗi bayan ƙarfe 11 dare, sai mu ce a'a, 11 dare? To munafinci kenan. Ba mu yadda ba. Ka zo ido na ganin ido, ba matarka ba ce tukun. Saurin me kake? Amma ƙarfe 3 dare ne, akwai lokacin da za ku kaɗaita tare, amma ku bari a yi auren tukun. A Hausa mata tsani ko? Saboda haka yaushe ne ne za ka zo taɗi? Bayan la'asar, ido na ganin ido, ko bayan magariba yanda aka saba. Sannan zuwa yaushe ne ne? Duka duka za ka ɗauki minti nawa kana hira da ita? Ni a ganina, Minti 30 bai isa ba? Minti 30. In dai kana da zalakar harshe da za ka bayyana kanka, ai talla ne, advertisement ne. Ka tallata kanka ya ishe ka minti 30. To ni ne wani ɗan wani jikan wani ga kaza kaza. Ba ka yi ƙarya ba. Shi ne yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne. Na uku, menene za ku tattauna? Shi ma muhimmi ne. Sannan kuma na huɗu, a ina ne? Haramun ne wadda kake nema da aure a ce ku zauna a ɗaki daga kai sai ita, la yajuz. Ko ka ɗauke ta a mota mai gilashi, wato kuna da kai ba matarka ba ce. Shi ne ma'ana yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Waɗannan su ne daga cikin nasihohina. Sannan mu nace mu dage addu'a. Yawan roƙon Allah don ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana tanyo, ya kawo mana agaji. Saboda duk iyawarka kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
Masha Allah, tabarakallah. Jazakumullahu khairan malam da wannan shawaran da ka ba mu. Muna godewa da zuwa wannan program ɗinmu inda Shin kun sani.
Barakallahu fikum.
Jazakallahu khairan.
Barakallahu
Jazakallahu khairan. To alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu a wannan lokacin, mun zo ƙarshen wannan episode ɗin. Ku tsaya da mu zuwa wani episode mai zuwa insha Allah. Kafin lokacin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa